Shekarunmu Ɗaya. Babi na 40. Bismillahirrahmanirrahim. Bros fa ne ba shi da lafiya sosai, Mami. Zuwan meye zan yi a ofis? Shi yasa da asuba kika ga bai zo ya gaishe ki ba. Shi ma ba zai je ofis ɗin ba. So nake yi ma na samar masa wani abin ya ci ya sha magani. Ta faɗa, fuska kalar tausayi. Tana ƙoƙarin ɗaukar tukunya ta tara gaban sink za ta ɗauraye. Baki buɗe Mami ke bin ta da kallo, saboda ganin abin nasu daga ita har Nuran azimin ne. Ta kalle ta ta ce, "Allah ya bashi lafiya. Amma ki ajiye batun ba za ki je wajen aiki ba Ahyan. Da dai ke ce ba ki da lafiyar sai ki ƙi zuwa." "Please, Mami, ba zan iya zuwa ba. Bros na kwance haka. Ko na je ba zan nutsu ba saboda." Sai kuma ta yi shiru ta saki kuka. Subhanallahi, abin bai kai haka ba Ahyan. Ki yi haƙuri ki daina kuka ki zauna. Amma kin kira can wajen aikin naku kin sanar musu kina da uzuri ko? Uhum, zan sanar musu, Mami. Da to kawai ta amsa tana jin wani iri. Ita abin nasu ya wuce ma iya tunaninta, sai addu'a kawai. Damuwarta guda shine, me yasa a baya ba su kasance irin haka ba? Sai da yanzu a zama rabon wani suke shiri da son juna. Har Mami ta gama aikinta Ahyan na kicin ɗin tana haɗa ma Dr. Darma abin breakfast. Tsaftataccen kunun gyaɗa ta dama masa, sannan ta soya masa awara da doya da ƙwai. Bayan ta gama ta fito daga kicin ɗin, riƙe da tire ɗin da ta jera masa komai a sama. Ka san dai ba haka nan za ka kira ta ba ta ɗauka ba ko? Idan ka yi haƙuri, ga ta nan. Ga ta nan, fitowarta daga kicin ɗin kenan. Tana faɗin hakan ta kashe wayar. Ahyan ta ɓata rai tana faɗin, "Kai Mami, Bros uzuri zaki masa baya lafiya fa. Maybe ya kira ni ne yana so na kawo masa wani abun ko kuma aike na zai yi. Ke kuma kina ta faɗa ko?" "Akan me ba zan masa faɗa ba tunda bai da haƙuri? Ke kuma yanzu gaba ɗaya baki son laifinsa ko? To kira shi ya zo nan ya karɓa, babu inda za ki je." "Please, Mami, da na kai masa zan dawo. Wallahi yana jin jiki fa." Shiru ta yi saboda jin tattausan muryarsa da ta yi ƙasa. Ta juyo da sauri suka haɗa ido. Yana sanye da coffee brown ɗin jallabiya mai gajeren hannu, wacce ta ɗan ɗage masa. Da alama wanka ya yi, idanun nan nasa sun rage ja, saboda ya ɗan sha Lipton da lemun tsami, ya sha wani magani, shine ya ɗan samu 'yar natsuwa. Ya gaji da jiran ta zo, shine da ya kira ta kama yi masa faɗa, sai ransa ya bashi ba za ta bar Ahyan ɗin ta zo wajensa ba. Sai gashi duk ya ji kalamansu yanzu da zai shigo. Sai dai kayan da ya gani a jikin Ahyan sun saka shi kuma shiga cikin wani sabon yanayin. Zani ne na atamfa a jikinta, sai rigar bacci mai hannun vest. Rigar ta kama ta, kuma wuyan yana da girma. Sau guda ya kalle ta ya kau da kansa, yana amsa sannun da take masa ya zauna kan kafet. Gabansa ta ajiye tire ɗin ta juya ta koma ɗaki. Mini hijab ta sako za ta fito, ta ji Mami na masa faɗa da cewa, "Me yasa kake son kiran yarinyar nan idan kana ɗakinka? Ba sai na sanar maka illar hakan ba, saboda ka sani kai mai hana wasu ne." "Ki yi haƙuri Mami, tunda ba ki so ba zan kuma kiranta ba. Har gyaran ɗakin ma ta daina, zan yi da kaina." Ya faɗa cikin wani yanayi na damuwa. Ita kanta Ahyan ɗin ta san gaskiya Mami ta faɗa. Amma a ganinta tunda ta yarda da su ba shi kenan ba? Sai dai ita ma za ta daina shiga tunda Mamin ba ta so. A hankali ta shigo cikin falon, idanunta har sun ciko da ƙwalla na tausayinsa. Ita kanta ta san yanzu ya damu da ita fiye da zaton mai zato. "Bros, sannu, ya jikin?" "Da sauƙi." Bata ce komai ba ta zuba musu kunun gyaɗa ɗin cikin cups biyu saboda ta san idan ta zuba banda ita, zai ce ita ma sai ta zuba ta sha. Doyan da awarar su ma duk plate biyu ta zuba. Tana ɗago kanta da nufin ta ce gashi, ta ga ashe ita yake kallo, sai ta Ta sakar masa wani tsadadden murmushin da ya kusan zautar da shi. Tana tura masa cup da plate ɗin gabansa ta ce, "Bismillah bros." "Thank you bestie." Bata ce komai ba ta gyara zamanta a gefensa ta ɗauki coke ɗin nata ta kurɓa kusan sau biyu. Sai ta lura bai ɗauki nashi ba. Ta saci kallon Mami ta ga tana kallon Sunna TV. Murya can ƙasa ta ce, "Please, bestie na, ka sha kaji? Ni naki nake so." Da sauri ta miƙa masa. Ya amsa yana ɗan murmushi. A daidai inda ta saka bakinta, a daidai nan shi ma ya saka nasa bakin ya fara sha. Sannan ya ɗauki doya guda ɗaya ya gutsura, ya riƙe sauran ga hannunsa. "Bros," ta kira shi murya can ciki. Ya kalle ta. "Ba ni sauran." Murmushi ya mata ya miƙa mata, ta amsa ta nufi bakinta da shi. Duk da ba cikin sakewa suke breakfast ɗin ba, amma kowannensu na jin sa cikin farin ciki. Sai dai abin da ba su sani ba, Mami na lura da duk abin da suke yi. Bayan ya gama ya fara danna waya. Ahyan kuma ta fara ƙoƙarin tattara kayan saboda kusan a tare suka idar. Murya can ƙasa ya ce, "Bestie, duba wayarki." Uhum kawai ta faɗa. Shi kuma ya miƙe tsaye ya fita. Bayan ta kwashe kayan ta dawo ta zauna kan kujera tana duba wayarta. Ta ga text message ne kamar haka: "Bestie na, zan fita tsakar gidan, ki biyo ni, kar ki bari Mami ta gane." Kanta ta ɗago bayan ta gama karanta text ɗin. Tana yamutsa fuska ta ja tsaki ta ce, "Na rasa me yasa Asma'u ta raina ni Mami." "Me kuma ta yi miki?" "Hijab ɗina ta ɗauka, wai za a yi mata irin shi. Sai yanzu na tuna ba ta kawo min ba. Kuma ita zan saka anjima." "Ina za ki je anjima?" "Matar Mu'az zan je na gaida da jiki idan kin bar ni." "To na hana ki zuwa." "Wayyo Allah Mami, please." Ta yi murmushi ta ce, "Yanzu ki je ki amso hijab ɗin." Da to ta amsa ta miƙe tsaye. A daidai lokacin text message nasa ya kuma shigowa. Ta kalli wayar tana ɗan murmushi, bata ma karanta ba ta fita daga cikin falon. Yana tsaye bakin ƙofar shigowa ya zuba ma bakin ƙofar falon Mami ido. Ta kalle sa ta aiko masa da murmushi. "Bestie na, da baki fito ba wallahi shiga zan yi ciki. Da ka kwafsa mana bros." "Gani yanzu. Ka san dabara na yi wa Mami?" Ta labarta masa yadda suka yi. Ya kama 'yar dariya ya ce, "Bestie ta koma maƙaryaciya ko? To ai saboda kai ne, ka ga ban yi laifi ba ko?" "Haka ne, dama kawai so nake yi na ganki muyi fira, shine na ce ki zo. Ko ban kyauta ba?" Ya faɗa murya can ƙasa yana tsare ta da ido. A hankali ta ce, "Ka kyauta sarki. Wai bestie, wannan wace irin sarauta ce babu dogarai babu rawani?" Ta kama dariya mai sauti kafin ta ce, "Sannu a hankali duk zan haɗa ka da su su yi gadinka." "To shikenan sarauniya." Ta lumshe ido. "Allah ka samu sauƙi." "Eh to alhamdulillah. Samun sauƙin duk na ganinki ne da kuma fira da ke." "Kai bros, kamar gaske." Uhum, kin ɗauka wasa nake yi? Ta yi shiru. "Yanzu ki je ciki ki hau online za mu yi magana zuwa anjima. Tunda Mamin ta bar ki sai mu je gidan Mu'az ɗin. Kar ma ki nuna mata tare za mu fita." "To shikenan. Batun zuwa askin fa?" "A bari sai gobe bestie. Ni dai Allah yau za a yi maka. Ka bar ƙasumba duk ta cika maka fuska ba gyara? Idan aka gyara za ka fi yin kyau ai." Duk ta yi maganar cikin shagwaɓa. Ya ɗan lumshe ido saboda shi ne kawai ya san me yake ji idan tana wannan shagwaɓar. "Shikenan, zan je bestie. Tunda yau kike so a yi min ko?" Kanta ta gyaɗa masa. Ya zaro wayarsa yana faɗin, "Zo mu yi photo. Ni ko pics ma baki taɓa yi da ni ba ko?" "To ai lokacin cutata kake yi ko?" Ya kama dariya yana faɗin, "Ni kuma kina ɓata min rai a lokacin. Yanzu kuma kina faranta min." Bata ce komai ba ta matso daga bayansa, shi yana daga gaba, ta ɗan dafa kafaɗarsa suna murmushi. Ya dinga masu videos da pics. Ganin ta jima ya saka shi cewa, "Bros, bara na je zan ce ma Mami na duba hijab ɗin a ɗakin Mama ban gani ba." Shikenan ki Shikenan, ki hau online muyi magana kin ji bestie? Kar fa ki ƙi hawa. Zan hau yanzu fa sarki, ta faɗa tana masa gwalo ta wuce ciki. Lokacin da ta shigo, Mami ma bacci ya kwashe ta. Sai ta zauna suka dinga chat da shi har ta yi bacci. Misalin ƙarfe 4:47 na yamma. Tafe suke saman titin hanyar Goruba Road. Ba ka jin komai cikin motar sai sautin waƙar music, sai kuma sanyin AC da ƙamshin turarukan junansu. Ahyan na zaune gefensa, ta sha gayunta. Yayin da mutumin nata ya cakare cikin ƙananan kaya da hula p-cap da takalmi, sun yi masifar yi masa kyau. Darma ya yi 'yar rama, yayin da gyaran fuskar da aka yi masa ya ƙawata kyawun fuskar tasa, ya fito masa da tsantsar kwarjininsa da kamalarsa. Duk da fuskarsa a ɗaure take, saboda sadda suna shagon da ta raka su ana masa aski, wani ya nuna yana son ta, shi kuma ya yi masa wani mugun yarfi ya ce ta koma mota ta jira shi. Shi ne ta kama shagwaɓa, ga mai aski a wajen, shi ne ta ba shi haushi, tunda suka shigo ya ƙi yin magana. Da farko ta so ta share sa, amma sai ta ji ba za ta iya ba. A hankali cikin shagwaɓa ta ce, "Bros, shi ne kake ta ɗaura fuska ko?" Ya yi shiru yana ci gaba da driving ɗinsa. "Malam, ka tsaya na sauka idan ba za ka kula ni ba." "Ahyan, wai meye haka? Abin da kika yi ɗazun kin kyauta? Wallahi duk ranar da na kuma miki magana ki daina abu kika ƙi, sai na ɓata miki rai. Kin wani kama shagwaɓa gaban wancan wawan? Me yasa ba za ki bari daga ni sai ke ba ki min?" "Shikenan, ka yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarka." Daga haka ta yi shiru. Shiru ya yi bai yi magana ba har suka iso bakin gate ɗin gidan Mu'az, ya danna horn. Gateman ya buɗe musu gate suka wuce. Bayan sun iso, Ahyan ta yi zaune ta ƙi fitowa. Ya kalle ta ya ce, "Zaman meye kike yi? Ka je ka fito mu je." "Ni ba zan je ba." "Daga abu kaɗan shi ne sai fushi da faɗa? Me yasa ba ka da haƙuri?" Sai kuma ta yi shiru. Bai ce komai ba ya zaro waya ya danna wa Mu'az kira. Yana ɗauka ya ce, "Mijinta ce, ga mu nan a parking lot. Amma fa sarauniyar ta ce ba za ta shigo ba." "Bros, haɗa ni da shi za ka yi?" Sai ta ga ya kama murmushi ya maida wayar cikin aljihu ya ce, "Mu je ko na ɗauke ki wallahi, kin ji na rantse." Bata ce komai ba ta fito suka jera a tare suka wuce ciki. Mu'az na kwance saman cinyar Fatima. Sun sha ƙananan kaya, amma da mini hijab a jikinta. Dr. Darma ya saki murmushi saboda sun ba shi sha'awa. A take ya ji ina ma shi ne da Ahyan a haka. "Abokina, ku shigo mana." Ba su yi magana ba suka shigo da sallama. Sosai Ahyan ta ji kunyar ganinsa a hakan. Lura da Mu'az ya yi, ya saka ya janye kansa ya tashi zaune suka gaisa. Fatima ta tashi ta cika gabansu da abin motsa baki suna fira. Can Fatima ta ce, "Tashi mu je ciki mu bar su su yi firansu." Dr. Darma na murmushi ya ce, "Abokina, Allah ya sa ba gulmar mu za a yi ba." "Uhum, kun dai tsargu ne shi ya sa." Cewar Fatima suna shigewa cikin ɗaki. Sai yamma liƙis suka baro gidan Mu'az. Dr. Darma na jan ta da fira yana driving, sai wani shan ƙamshi take masa. Shi sai dai ya yi murmushi kawai. Can ya ce, "Su Mu'az ba su burge ki ba bestie?" "Eh, Allah ko? To wai bestie, meye na wani kawo zancen su kuma?" "Sun burge ni ne, shi ya sa na yi zancen nasu. Saboda soyayya abun koyi ce ga kowa in dai mai kyau ce. Kuma yin ta da matarka koyi ne da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda yana soyayya da matansa, musamman Nana Aisha, Allah ya yarda da ita. Yana wasa da dariya da su, yana wanka da su, yana taya su aikace-aikace. Ke ma kina so ki yi koyi da su?" Ta yi shiru, a ranta tana cewa me ke damun mutumin nan? Ba ni da amsa ne? Ni dai bros, ka ƙyale ni da tambayar nan taka. Shikenan, tunda ba za ki faɗa min ba. To ni na faɗa miki? A'a don Allah. Ya kama murmushi saboda ya fahimci kunyar zancen take ji. Sai ya ji ta burge sa.
Da wannan rahar suka iso gida, shi ya tafi masallaci ita ta shigo ciki. A haka rayuwar ta ci gaba da wakana. Dr. Darma na hidimar ayyukan gabansa cikin samun nasara shi da Ahyan. To masu sauraro, bari mu.